شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, mun ji daɗi da kuka samun daman saduwa da mu a wannan shiri mai albarka da muka sanya masa suna Bakin Zare. Manufarmu ita ce lalubo bakin zaren saƙa rayuwar duniya da ta lahira. Muna fata Allah ya haskaka rayuwarka ta duniya da ta lahira da hasken Alƙur'ani.
Amin.
A baya mun fara magana akan hasken Alƙur'ani, amma kafin mu ci gaba za mu ɗan yi tsokaci akan yanayin da duniya ake tsammanin za ta shiga anjima. Masana suna ganin kamar in sun dace za a yi kusuful kamari anjima kaɗan, wajejen ƙarfe dab da magariba kenan. Idan an shiga dare kamar 8 ya zama kusuful kamari. In kuma ya kasance kafin haɗuwar rana, to zai zama kusuful shamsi. Da haka muke ganin ya kamata mu karantar da mutane Menene tsari na sunna, menene karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan an ga kisfewar wata ko kuma kisfewar rana? Lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an taɓa yin irin wannan, an yi kusuful kamari, an yi kusuful shamsi. To abin da muke so mu nuna wa mutane shine yanda ake sallah. Mutane da dama suna tambaya, yaya ake sallar kusuful kamari ko kusuful shamsi? Wato ana so ne a yi sallah raka'a biyu, amma wannan sallah raka'a biyu ta bambanta da sauran raka'o'i, ta bambanta da sauran sallah, domin ana son a yi raka'a biyu mai tsayuwa huɗu, ruku'u huɗu, sujada huɗu. Na san wani zai rikice idan ya ja ka. Raka'a biyu, tsayuwa huɗu, ruku'u huɗu, sujada huɗu. Me ake nufi da tsayuwa huɗu? Ana nufin a kowace raka'a maimakon tsayuwar da ake yi guda ɗaya a yi karatun Fatiha da sura, to yanzu za a yi guda biyu. Me ake nufi da ruku'u huɗu? Ana nufin a kowace raka'a maimakon ruku'i biyu, yanzu za a yi ruku'u huɗu. Wato a kowace raka'a maimakon a yi ruku'u ɗaya za a yi ruku'u biyu, da haka a raka'a biyu za a yi ruku'u huɗu. Ga yadda tsarin yake. Idan aka yi kabbara ana so a tsaya tsayuwa mai tsawo a yi karatu, karatun Fatiha da sura mai tsawo, sannan sai a yi ruku'u. Idan an ɗago daga ruku'u an ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Duk wanda aka faɗa daidai ne, daman a sallah haka ake. To maimakon a haka a tafi sujuda bayan wannan, to sai a sake yin karatu Fatiha da sura mai tsawo, amma kar ya kai na farko. Sannan sai a yi ruku'u, ruku'un shi ma mai tsawo amma kar ya kai na farko. Sannan sai a ɗago, sannan a yi sujada kamar yadda aka saba, sujada biyu. Kaga a raka'a ɗaya an yi ruku'u biyu kuma tsayuwan karatu biyu. To haka za a yi a raka'a ta biyu, sai dai ana son tsayuwar ta zama ta yi sloping, wato ta yi gangara. Tsayuwa ta farko ba ta kai ta biyu ba, tsayuwa ta biyu ta fi ta uku, ta uku ta fi ta huɗu. Wannan haka ake son a yi sallar, kuma ana so inda hali a daɗe gwargwadon yadda kusufin ya daɗe. Wasu za su tambaya, wai ma me kusufi ne, me yake faruwa? Da yawa sukan ce rana ta kama wata, ko kuma wata ya kama rana. Wannan kamar yadda suke faɗa ba haka ba ne gaskiya. Wasu kuma sukan ce wani ne ya mutu, babban mutum ya mutu. Shi ma ba haka ba ne, domin ya tabbata lokacin Manzan Allah an yi kusufu shamsu ne a ranar da ɗan Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Ibrahim ya rasu. Kawai sai gari ya ɗauka, bigi sai bigi, babba sai babba, babban gora sai magogin ƙarfe.
Allahu akbar.
Wato kenan suna cewa ai mutuwar babba kenan, ɗan annabi ya mutu, shi yasa duniya ta canja. Sai magana ta zo kunnen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan zaka gane bambanci tsakanin Manzan Allah da irinmu malaman duniya, malaman yau. Kai in wani abu ne ya faru a garinku na mamaki ranar da ɗan limaminku ya mutu, in aka ce ai saboda ɗan malam ne ya mutu, Sai ga ya gyara rawani. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya yi me? Sai ya tashi ya yi huɗuba ma mutane. Sai ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata alamomi ne daga alamomin ikon Allah. Daka ba sa yin kusufi, ba sa yin kusufi domin rayuwar wani ko mutuwar wani. To in haka ne, me yake faruwa? Ga waɗanda suka san ilmul ajram, akwai wani ilimi da ake kiran shi ilmul ajram. Ha? Astronomy kenan ko astrology? Me bambanci tsakanin astronomy da astrology? Astronomy shine ilimin sanin falaki, ilimin sanin samaniya. Astrology shine ilimin sanin tasirin da samaniya ke iya yi, tasirin da taurari ke iya yi a kan rayuwar mutane, a kan rayuwar duniya. Wato akwai ilmun nujum, ka gane? Ilimin taurari na sanin mauƙe ɗin da taurarin suke, yaya taurarin suke a nan, yaya suke, wannan shine wannan ilimin. Amma cewa akwai wata alaƙa tsakanin tauraro kaza da rayuwar wane kaza, wannan kuma wani abu ne wanda shari'ar musulunci ba ta yadda da shi ba. Bambanci tsakanin astronomy da astrology kenan. Ina fata ana fahimta. Na to, wayanda suka san ilimin astronomy suna cewa, kuma haka yake, da duniya da wata da rana, kowanne daga cikinsu yana tafiya a cikin orbit ɗin shi. Ha? Kowanne daga cikinsu yana me? Yana tafiya a cikin orbit ɗin shi. Kullum fi falakin yasbahun. Haka Alkur'ani ya ce, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-lailu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Rana ba za ta iya riskan wata ba, wata ba zai iya riskan rana ba. Kowanne daga cikinsu yana cikin orbit ɗinsa, yana falakinsa, yana tafiya. To sanin irin wannan tafiya shine ilimin astronomy. To masana wannan ilimin, kun san wani abin mamaki? Idan ana maganan sanin tauraro da zuwa space da yin bayani akan me yake faruwa a space, wani zai ɗauka cewa wannan ba ilimin musulunci ba ne. To ka je ka yi bincike, wane ne ya fara yin marsad, abin hangen sama, me yake faruwa a sama, a sa wani abu a leƙa a ga yaya sama take, wancan tauraron me yake faruwa da shi, wannan wane tauraro ne, wannan wane tauraro ne? Wane ne ya fara yin wannan a duniya? Shine Umarul Khayyam. Shine wa? Umarul Khayyam shi ya fara yi. Malami ne na musulunci. So da haka sai malamai suka ce kowanne yana tafiya, rana tana tafiya da ita da wata suna tafiya clockwise, suna juyawa haka, amma ita rana tana tafiya anti-clockwise. To a tafiyan nan da suke yi akwai wani layi, wani ziri da ake kiran shi equator a sama. To idan rana ta zo daidai saitin wannan layin, duniyarmu kuma ta kasance tana daidai wannan saitin layin, wata ma ya zama yana daidai da wannan saitin layin, to a nan ne ake samun kusu. Bi ma'ana, idan rana Ta zo ta daidai saitin wannan layin, wata ya zo daidai saitin wannan layin da daddare lokacin da ya kamata mu ga wata, mu kuma muna daidai wannan saitin wannan layin. Yanzu rana ta yi me? Ta kange mu daga ganin me? Wata. Saboda haka in muka duba ma sai mu ga duhu. Idan muka sa wani abu ko gilashi ko wani madubi ko ruwa, mu da can duniyar mu lokacin kakanninmu cewa suke yi idan haka ta faru da daddare, to a sanya abin nan, a sanya ruwa abu mai faɗi, a kalli ruwan, sai ka ga ga rana ga wata kusa-kusa. An fahimta? Wannan shine abin da yake faruwa. Inda rana ne kuma sai zama wata ne ya shiga tsakaninmu da rana, sai zama ba ma ganin ranan yadda ya kamata. Wannan shine abin da yake faruwa bisa ikon Allah. Shekul Islami ɗan Taimiyya ya yi bayanin ana iya samun maimaituwar wannan abin da baya ƙasa, baya wuce shekara 15 sai a sake samu. To wannan dai abin da ya sa na yi tsokacin, saboda mutane na tambayan idan ya faru me za su yi. To a sunna, a tsarin karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me za a yi? Sallah. Sallar raka'a nawa? Biyu. A kowace raka'a akwai tsayuwa nawa? Biyu. A kowace raka'a akwai ruku'u nawa? Biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. To sai mu koma kan karatunmu. Mun fara magana akan hasken Alkur'ani, inda muka gano cewa a baya mun gano cewa kalmar Alkur'ani idan dai mun duba almu'arraf da alif da lami, wato annur, to za mu samu guda tara. Kuma sai muka fara da ta farko, ita ce wacce mun fassara ta a baya, Allahu waliyul ladhina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
والذين
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
أولئك.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kutes, kai daidai. Jikan mai shinkafa, Allah ya jikan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Allah is the guardian of those who believe. He brings them out from darkness into light. But as for those who disbelieve, their friends are Taghut. They bring them out from light into darkness. And those are the dwellers of the fire, and they will abide therein forever. Quran chapter 2, verse 257. A wannan ayar Allah yana nuna mana cewa Allah shine mai shiryar da, shine makusanci, shine mai ƙauna, shine mai taimakon, domin kalmar waliyi tana ɗaukan ma'anoni da dama: mai shiryarwa, mai taimako, makusanci, mai ƙauna. Daka idan aka ce kai waliyi ne, ana nufin kai makusancin Allah ne, domin kana ƙaunar Allah, ƙaunar nan ta sa kana masa biyayya, wannan biyayyar ta sa ya ƙaunace ka, ya kusance ka, ya mayar da kai makusanci, yana taimakonka, yana shiryar da kai, yana ɗora ka akan hanya. Na fata ana fahimta abin da muke faɗa. Kenan maganar walittaka, ‘yan uwa, ba magana ce da za ka zo Kana ta rigima akan wai wane ba waliyi ba ne, wane waliyi ne, wane kaza da kaza, ba wannan ake magana ba. Ha? Ana maganar me? Ana maganar cewa shin kai ɗin nan kai waliyi ne? Kai ake ma. Shin kai waliyi ne ko ka kai ba waliyi? Shine babban abin lura. Kai dai ka zama waliyin Allah shine babban abin da ake so. Da haka kenan ba magana ce ta cewa wai ko wane waliyi ne ko ba waliyi ba. Maganar ita ce, shin kai kana ƙoƙarin zama waliyi? Kar ka yaudari kanka ka ɗauka wai yawan karatu ne, ba haka ake nufi. A'a, ya zamana cewa kana iya ƙoƙarinka wajen tsare dokokin Allah. Wannan shine abin da ake nufi. Da haka Allah shine majibancin waɗanda suke suna da imani. Babban abu dangane da walittaka shine me? Imani. Imanin ka ya zama, aƙidarka ta zama salima. Kuma kullum ina gaya muku, maganar aƙida fa ba magana ce ta cewa kana tare da malam wane ba, ba magana ce ta cewa kana makarantar malam wane ba, ba magana ce ta cewa kana zuwa wa'azin malam wane ba, ba magana ce ta cewa wai kana ɗariƙa kaza ko kana shi'a ko a'a, magana ce ta cewa yaya alaƙarka take da mahalicci da kuma bayinsa. To Allah yana fitar da su waɗanda suka yi imani daga duhu zuwa ga haske. Kaga kenan a musulunce in dai kana son ka shiga haske, to me ya kamata ka fara yi? Shine ka kiyaye imaninka, ka kiyaye alaƙa da mahaliccinka. Waɗanda suka kafirce, waɗanda suke makusantansu su ne shaiɗanu, su ne ɗagutai. Ɗagutu, menene ɗagutu? Malamai sun yi ta'arifinsa da cewa ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairillahi, wanda yake kira zuwa ga bautar wani Allah, wa huwa radun bil ibada, kuma shi ya yadda da wannan bautar da yake kira a masa ko a wa wani. Wannan kuma bautar yana iya zama ma'abud ne shi, ko makhluk, ko muta ne, ko matbu ne shi. Yana iya zama binsa ake yi, yana iya zama bautata masa ake yi, yana iya zama wata irin biyayya ake masa. Daka zama ɗagutu wani abu ne wanda ya kamata ka kiyaye, kada ka yadda kai ɗin ka zama ɗagutu ko ka zama mabiyin ɗagutu. To ƙa'idarsu shine suna fitar da kai daga haske irin na imani. A baya mun yi bayanin me haske. Su kai ka ga duhu irin na kafirci da rashin zama tare da Allah da rashin biyayya da rashin kaza da kaza, har rayuwarka ta rikice. Saboda haka za su dawwama a ciki. In this verse, Allah stated that whoever follows what pleases him, he will guide him to the path of peace, triumph, happiness, and good ending in paradise. Wannan ayar fa tana nuna mana duk wanda ya bi Allah, ya bi abin da Allah yake so, Allah zai shirye shi zuwa ga hanyar zama lafiya. Zaman lafiya da muka rasa a cikinmu, wallahi azim, akwai alama ta cewa wasu sun kauce wa hanyar zama lafiya. Kuma akwai alamu da suke nuna wannan abu tsararren abu ne aka shirya wa arewacin Najeriya kakaf. Karka yaudari kanka ka ce garinku na zaune lafiya, karka yaudara da wannan. Karka yaudaru da cewa unguwarku na zaune lafiya, karka yaudaru da cewa gidanku na zaune lafiya. Idan ba Allah ne ya mana maganin abun ba, wallahi ina gaya maka abu ne wanda aka shirya sai ya zo har ɗakinka ya same ka ta hanyoyi da dama. Ko dai ya zama cewa An zo an ƙona garinku har da gidanku, ko kuma ya zama na cewa an ƙona wurin da kake cin abinci, kake sana'a, ko kuma ya zama cewa an kashe maka makusanta, ko kuma ya zama cewa an ɗebi wasu daga cikin makusantanka, an yi recruiting ɗinsu, an kai su cikin wannan harkar. Karka yaudari kanka da cewa wai abin kama. Bari in ba ku misali. A baya-bayan nan ba Boko Haram sun fitar da sanarwar haɗewa ko neman haɗewa da waɗanda suke garkuwa da mutane, suke satan shanu, suke kashe mutane a arewa maso yammaci ba? To me wannan yake nunawa kenan? Yana nuna gaskiyar abin da dama wasu daga cikinmu suka yi ta faɗa cewa wannan abin da ake yi Boko Haram ne da wayo. To yanzu gashi ya fara bayyana. Kiranmu ga malamai shine su koma su ƙara yin bincike a tarihin Musulunci, su binciki ya aka yi aka kafa Khawarij, wane irin tsari suke da shi, su kuma binciki ya aka yi aka kafa Batiniya, kuma wane irin tsari suke da shi. Za ka ga cewa abubuwa ne guda biyu aka haɗe mana yanzu a arewa: akwai Kawarijanci, akwai Batiniya. Wanda ya fi hatsari shine Batiniya ce za ta zo ta bayyana, ko da ba a kira ta da sunan Batiniya da abin nan ba, amma mode of operandi muke magana, tsarin da ake bi a yi abin. Nan gaba kaɗan idan malamai ba su tsaya sun yi ta karantar da menene jihadi na gaskiya, menene hatsarin yin kuskure a kalmar jihadi, menene hatsarin yin kuskure a kafirtawa, menene hatsarin zage-zage, menene hatsarin tashin hankali, menene hatsarin rashin ba wa hukuma goyon baya wajen da ta yi daidai, idan ba mu tsaya mun yi wannan ba, to abin da ya faru shine nan gaba kaɗan in ka yi wasa za ka sha mamakin irin waɗanda za su bi nan masu makami. Saboda akwai tendency, wato akwai yiwuwan da dama daga cikin matasanmu suna da wani irin tunani wanda kusa yake da wannan yanayi. Sannan na biyu, hukuma lallai ne ta tashi tsaye, ba maganan faɗa da wa'yancan ba, maganan datse yanda za a yi su samu membobi, sababbin mabiya. Mun gani a wani bidiyo sun zo suna wucewa ta wani gari a mashin, har wasu daga cikin 'yan ƙasa suna ɗaga musu hannu. Kaga wannan hatsari ne. Shi yasa na ce a yi bincike akan Batiniya, domin abin da suke, makamin da Batiniya suka yi amfani da shi har suka samu magoya baya shine wato rage wa mutane raɗaɗin talauci da bautarwa. A yayin da aka ce talauci yana ƙaruwa a cikin al'umma, to yiwuwar su samu magoya baya yana ƙarewa. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya. Kenan idan mun ƙara imaninmu, mun yi abin da ya kamata, to Allah zai sa nuna mana hanyar zaman lafiya da kuma triumph, cin nasara. Muna so a ci nasara. Happiness da farin ciki da kuma ƙarshe mai kyau, gamawa lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan shine ma'anan haske. Hasken imani ma'anansa kenan. Na farko, ka zama kana rayuwa cikin zaman lafiya. Dole ne mu dawo mu nemi hanyar da arewa za ta zauna lafiya. Na sha faɗa a wurare da dama, ko zai zama dalilin mutuwar mu, to mu sai mun, in Allah ya yarda, sai mun, Allah ya yi amfani da mu, arewa ta zauna lafiya. Ba kawai ta zama babu yaƙi ba, ba kawai ya zama ba bindiga a hannun mutane ba. A'a, ka ga gyara tunanin 'yan arewa matasa, Waɗanda kawai maganar fahimta ake, maganar ra'ayi kawai sai ka ji mutum ya kundumo ashar. Wannan menene? Zaman lafiya ne? Tashin hankali ne. Sai kun guji wannan. Sannan kuma cin nasara a rayuwa, a sana'o'i, a yanayin zamantakewa, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Verily Allah delivers his believing servant from the spiritual darkness of disbelief, doubt, and hesitation to the spiritual light of reality, clarity, explained simplicity, and undisputable truth. He also stated that Satan is the supporter of the disbelievers who beautifies the paths of ignorance and misguidance that they follow, thus causing them to deviate from the correct path into disbelief and wickedness. Tabbas ne, babu shakka a ciki cewa Allah yana ceton waɗanda suka yi imani cikin bayinsa daga duhu na rashin imani, spiritual duhu. Kasan mutane da dama suna rayuwa a cikin spiritual duhu, shi yasa rayuwarsu take rikicewa. Muna kiranka ka zo ka shiga spiritual haske, haske na rauhani wanda zai sa ka zama mutum mai samun nutsuwa, mai samun jin daɗin rayuwa, wanda rayuwarsa, na ce jin daɗi, kar ka ɗauka kuma wai manya-manyan motoci, a'a, ba wannan nake nufi ba, shi wannan ciko ne. Allah dai ya baka wadata, amma muna so ka samu haske tukun na zuciya, wanda wato shakka ita ce hanya ta farko, da kokwanto, kai komo akan abin da ya shafi imani. Yau da yawa daga cikin mutane sun shiga shakka akan imaninsu. Allah yana ɗaukan masu imani ya kai su zuwa ga haske na rauhani, na tabbas, na kasancewar gaskiya ta fito maka sarari, zama da an ma bayani ka gane, ka ɗauki rayuwar addini mai sauƙi, babu tsauri. Ka san wasu su kuma matsalarsu, wai malam ya cika sauƙi, ni ɗin kuwa. Wani kuma wai shi matsalarsa, wai na cika zafi, ni ɗin kuwa. A gaskiya kake fara. Duk wanda ya ce na cika sauƙi, wallahi gaskiya yake. Yanda ka san Stockholm haka nake wajen sauƙi akan bayin Allah. Bana so matsawa bayin Allah, kuma bana so matsawa kaina. Wanda ya ce na cika zafi, wallahi gaskiya yake. Ba ni da sanyi akan zafafa, akan cutan bayin Allah, akan zaluntan bayin Allah, akan azabtar da bayin Allah, akan bautar da bayin Allah, akan zubar da jinin bayin Allah, akan karya tattalin arzikin bayin Allah, akan matsawa bayin Allah. Wallahi wannan ba zan yi sauƙi a kai ba.
Allahu Akbar.
So da haka dole ne mu bi hanyar sassauci a inda ya kamata a yi sassauci, sannan gane gaskiyar da ba a musunta. Kuma Allah ya gaya mana shaiɗan shine majibanci, shine makusancin waɗanda suke kafirai, shine yake ƙawata musu hanyar da suke bi ta cinye dukiyar ƙasa, ta azabtar da 'yan ƙasa, ta kashe bayin Allah, ta yin sakaci akan sana'arka da aikin da Allah ya ɗora maka, abin da ya shafi bauɗewa hanya, sai zama sun jawo bauɗewa da rashin bin hanyar gaskiya da kuma mugunta. Kaga mugunta wato kusa take da kafirci. Wuri na biyu da hasken Alƙur'ani ko da Alƙur'ani ya zo da kalmar annur shine ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfun.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
قد.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
يهدي.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات.
ويخرجهم.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط
مستقيم.
الله أكبر.
Ka gani nan me Allah yake cewa? O people of the scripture, now has come to you our messenger explaining to you much of that which you used to hide from the scripture and passing over much. Indeed, there has come to you from Allah a light and a plain book, wherewith Allah guides all those who seek His pleasure to ways of peace. And He brings them out of darkness by His permission unto light and guides them to a straight path. Quran chapter 5, verse 15 to 16. Suratul Ma'ida ko ita ce ta biyar. Aya ta 15 zuwa 16. Cewa yi, ya ku mutanen ma'abota littafi, ahalul kitabi. Kasan daga cikin wato hanyoyin da ake bi a koya mana tashin hankali shine sai a nuna maka cewa cikin gidanka ma tukun karka yadda da mutane, karka yadda da musulmai waɗanda ba su fahimce ka ba. A cewa wanda yake ba ɗan kaza ba kar ya yadda da ɗan kaza. Ba na so in kama sunan wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wani abu, saboda ba manufanmu ce mu fama raunin da yake jikinku ba. Manufarmu ita ce raunin ya warke. Manufarmu ita ce ku yi ƙoƙari ku fahimci babu yanda za a yi ka yi hisabi a wannan duniyar, baka isa ba. Ko lahira aka je, wallahi baka isa ka yi hisabi ba, dan ba aikinka ba ne. Allah ne yake hisabi. Kai abin da kake so ka yi abu ne mai kyau inda ka bi shi ta hanyar da ta dace. Shine kana so ka fahimtar da 'yan uwanka musulmai su gyara imaninsu, wannan aiki mai kyau ne. Amma sai tukun ka yadda su musulman ne, sannan za ka gyara musu aikinsu. Sannan waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke da wani addini, sai ka yadda tukun cewa addini suke yi, amma bisa kuskure, sannan su saurare ka. Zan muku misali da wani tsohon bidiyo da aka ɗauko kwanan nan aka yi sharing a Facebook ɗina, yanzu yana nan ana ta tattaunawa a kai, cewa 'yan ɗariƙa ahalus sunna ne. Duniyar musulmi biyu ce, sunna da shi'a. Sunna su ne waɗanda suka yadda, ahlus sunna wal jama'a, su ne waɗanda suka yadda da halifancin halifofi guda hudu. Shi'a su ne waɗanda suka ɗauki Aliyu a matsayin wasiyi wanda aka zalunce shi, aka ƙwace masa matsayinsa tun daga lokacin Abubakar.
Wannan shine duniyar musulmi guda biyu, amma cikin ahalus sunna ɗin an karkasu, wasu dalilai sun sa an karkasu. Ya kamata kuma ku sani cewa babban abin da zai gyara mu shine komawa ga hanyar sahabbai. Ita kuma hanyar sahabbai ba hanya ce ta wai ka yi ƙoƙarin ka ɓata ɗan uwanka ko ka rabu da ɗan uwanka ba. Ba wannan muke magana ba. Wani lokaci za mu yi magana a kan shi. Amma babban abin da nake so ku gane a nan shine Allah ya kira su ahalul kitabi, ya ce ya ahalul kitabi. Kuma ahalul kitabi su ne waɗanda suke ɗauke da wani littafi wanda su a imaninsu daga Allah aka saukar. Waɗannan kuma mutane ne guda biyu, Yahudu da Kiristoci. Kada wani ya yaudare ka ya ce ai na yanzu, wani irin na yanzu? Me na yanzu? In ka iya tabbatar da cewa na yanzu ba Yahudawa ba ne, ba Kiristoci ba ne, to kai ma na yanzu ba musulmi ba ne kenan. Duk abin da za ka tuhume su da su da sauransu wani abu ne daban. Alƙur'ani ya kira su ahalul kitabi, manzan Allah ya kira su ahalul kitabi, sahabbai sun yarda da su ahalul kitabi, tabi'u tabi'ina sun yarda da su ahalul kitabi. Kai barin gaya ma, babu littafi guda ɗaya na musulunci wanda ya kai ƙawa'idi wanda duniyar musulmai ta yarda da shi, wanda ya ce babu ahalul kitabi, babu shi. Saboda haka akwai ahalul kitabi. Aka ce da su yanzu manzanmu ya zo muku. Qad ja'akum rasuluna, manzanmu Annabi Muhammad ya zo muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana bayyana da dama daga cikin abin da kuke ɓoyewa a cikin littafinku. Akwai abin da kuke ɓoyewa. Amma ka duba, tuhuma ce wannan, tunda kuma Allah ne ya yi ta, tabbas ce. To amma kai yanzu kana so ka tabbatar da ita, ka bayyana musu wannan tuhumar, to sai ka bi tsarin Allah ɗin. Allahn girmama su yayi, ya ce ya ahlal kitabi, ba zagin su yayi ba. Saboda haka kai ma kakka zage su. Yana gaya muku abin da kuke ɓoyewa, kuma yana kau da kai da dama daga ciki, baya so ya tona, ya tsaya a tattauna. Ashe kai ma in Allah ya kau da kai daga abin ɓannarsu, kai ma kai ne min babi aula. Kai ma da kake zaune da su min babi aula. Sai ce haƙiƙa wani haske ya zo muku da littafi bayyananne. Wa aka ce ya zo? Manzanmu Annabi Muhammad. Kuma aka kira shi mai haske. To wannan hasken ake so a dada shi. Shine maganar shiryo batiniya tun farko, su kashe mutane, su sace dukiyar mutane. Su batiniya ba sa ma abduction na mata, ba sa ɗaukan mata, amma sukan yaudare su ne ko su saye su lokacin ana sayar da bayi. Amma su Khawarij su ne ba sa bambance jinjiri, ba sa bambance jinjiri, ba sa ƙyala dukiya, ba sa ƙyala mace, suna irhabiyuna ne, suna tsoratarwa ne. Su waɗancan suna cewa, baɗiniya suna cewa suna so su kafa daula ne, su kuma Khawarij suna so ne su kafa su ma kalifanci, amma su suna so ne su fara sa tsoro a cikin al'umma tukun. Saboda haka kar ku yarda a toshe hasken manzon Allah ta hanyar shiga cikin tashin hankali. Kar ku shiga cikin tashin hankali. Mu daɗinmu kenan, duk wanda yake tunanin cewa mu masu kira ne zuwa ga rashin zaman lafiya, ya zo mu bashi award wanda aka bani a cocin Najeriya na nan Abuja, National Economic Center. Kiristoci suka bani akan wa'azin zaman lafiya. So da haka in ka ce ma ni mai zafi ne, to ka zo in baka wannan ka gani, nan za ka ga zafi. In kuma ka duba wasu wa'azozin ka ce na yi zafi, to sai ka duba akan me aka yi. Wasu suna cewa wai dan me sai yanzu? Wanda ya faɗa ka kar ka damu, bai san ni ba ne. Za mu ɗauko muku kasa-kasanmu na baya waɗanda muka yi zafi.
A lokacin waccan gwamnatin, lokacin ba wannan gwamnatin ba ce, waccan gwamnatin, muka yi kace-kace da su akan rashin tsaro, akan abin da ake yi a Maiduguri, in ba ku sani ba. Saboda haka ka bi a hankali. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da wannan haske da wannan littafi yake shiryar da wanda ya so. Ka gani, shirya wanda Allah ya so ne. Da haka ba abin yanga ba ce. Kar ka zo kana mun wani yanga, kai ni mu shirye, kai ne wani shiryayya? Ballantana ma a Facebook za ka zo ka nuna mana shirya a kan Facebook. Nan ma akwai wani bidiyo na da aka ɗauko yana yawo, yana nan a wa'azi na yi. Na ce a wata shekara a tafsiri, na ce idan aka buɗe wani department ko faculty a university, aka ce masa Faculty of Shashanci ko Department of Shashanci, to ku shiga maza maza, ku je ku shiga, ku ƙwace wannan faculty din, saboda kar shashashu su shiga, su je su koyo shashanci, su zo su muku shashanci. Ku ku koya don ku hana shashanci. Na gina wannan bayani ne akan hadisin Huzaifa da ya zo ya nemi Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi me? Ya karantar da shi sharri don kan sharri ya same shi, kuma Manzon Allah ya koya masa. To sai ana maganan, to ya maganan matan mu sa shiga jami'a kaza da kaza. Na ce eh, da yarka ta lalace, da yarka ta lalace a talla, wallahi gara ta lalace a jami'a. Wannan magana sai aka ɗauke ta a wannan lokaci mischievously, ana ta na ce ‘ya'yanmu su je su yi iskanci a jami'a. Ana gaya muku haka, ana ƙoƙarin hana ‘ya'yanku. Yau sai da na rubuta wannan ce, ko so kake ne kan mu ce bokon mata haram? Su wayancan sun ce Boko Haram, kai yanzu kana so mu ɗan sassauta ne mu ce bokon mata haram. Ka hana ‘yarka boko, wai za ta yi lalace. Ka ɗauki matarka ka kaita wajen wanda ba musulmi ba ya mata operation, ko kuma wajen wacce ba musulma ba, duk ɗaya ne a wajen musulunci. Ka ce wa mutane arnan banza, kuma ka je ka kai kanka wajensu su maka allura. Kai ba za ka iya yi ba, ‘ya'yanka ba za su iya yi ba. An ƙwace komai a hannunmu, wai muna so wai mu barrara, mu halatta, mu gyara, mu ƙawata talla, wai mu ce wai duk lalacewa ɗaya ce. Wallahi ba ɗaya ba ce. Wallahi gara ‘yarka ta lalace ta zama likita da ta lalace ta zama mai talla. A ƙarshe in suka gama rayuwarsu, waye zai zama mai amfani? Dole sai mun saki 'ya'yanmu mata sun yi karatu, sannan tukun za mu gane abin da ake faɗa. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hanyar zaman lafiya. Kaga zaman lafiya ba abun wasa ba ne, abu ne mai tsada. Na taɓa faɗa a wani tafsiri a Afo, na ce lokacin ina yawan maganan zaman lafiya ne, sai aka zo aka fara damuna, wai to yaya kullum ina maganan zaman lafiya, ya kullum, ai wannan is boring, wannan yana gajiyarwa. Sai na ce to in kana ganin zaman lafiya yana da tsada, yana da ya yi tsada, in kana ganin zaman lafiya ya yi tsada, to ka gwada min rashinsa, yaya farashinsa yake. Mu za mu iya kashe kowace irin dukiya tamu, kowane irin lokaci namu, kowane irin ƙoƙarinmu, za mu iya yinsa saboda a samu zaman lafiya, musamman a arewacin Najeriya. Saboda haka Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga zaman lafiya, kuma ya fitar da shi daga duhu zuwa ga haske. Kuma ya nuna musu hanya madaidaiciya. Wannan shine wuri biyu na Alƙur'ana Haske a cikin Alkur'ani, amma mai alif da lami. At this juncture, Allah revealed that He saves those who follow the right path from destruction and explains to them the best, most clear and perceived path. Therefore, He protects them from what they fear and brings about the best of what they long for, all the while ridding them of misguidance and directing them to the best, most righteous state of being. Wato a nan matattarar ko mahaɗar, Allah ya saukar wa manzansa cewa yana kuɓutar da waɗanda suka bi hanyarsa, hanya madaidaiciya, yana kuɓutar da su daga abin da yake destruction ne, wargaza rayuwa. Yau abin da Boko Haram take yi kenan, wargaza rayuwa. Abin da bandits ɗin nan suke, ko da yake yanzu an riga an haɗe, kawai duk kira su Boko Haram, abin da suke yi shine wargaza arewa. Allah yana kawar da masu imani daga wannan, kuma ya bayyana musu hanya mafi kyau, abin da ya fi zuwa, ya fi fitowa fili. Da haka yana kare waɗanda suka yi imani, yana kare su daga abin da suke tsoro, yana kawo musu abin da suke buƙata, suka daɗe suna nema, yana kawar da su daga ɓata, kuma yana nuna musu hanya wacce tafi kasancewa miƙaƙƙa. Saura wuri na uku. Wuri na uku shine zai nuna mana kamannin manzo sallallahu alaihi wasallama, za ka san waye manzan Allah, me alaƙar shi da haske. Wuri na uku a cikin Alkur'ani da kalmar annuru ta zo. Muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka samu daman kasancewa tare da mu